Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Zuri'a Ɗaya na marubuciya Maryam Abdullahi, wacce aka fi sani da Ummu Ramadan, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda Nila ta kasa riƙe dariyar da ke cinta, ta fashe da wata dariya har da ƙyalƙyalawa. Sasana na taya ta. Mamma kuwa banda hararsu ba abin da take cikin dariya Nila ta riƙo ɗayan hannun Hajja ta ce, Hajja, ga ni nan fa ina gabanki. Hajja ta zaro ido ta buɗe baki cikin tsananin mamaki ta dafe ƙirji ta ce, takwara, ke ce haka? Ke ce kika koma haka? Hajja ta kamo ta jikinta ta shiga shafa fuskarta. Baki buɗe take kallon ta sai kuma ta kalli Mamma. Daban da murmushi ba abin da take ta ce, ke ‘yar nan, me kuke ba yarinyar nan ne ta koma haka kamar wata balarabiya? Jibiyan da yarinya ta dawo kamar a Saudiyya, ga wani ƙiba da ta yi kamar ba ita ce take ‘yar fingi-fingi ba kamar iska za ta ɗauke ta ba. Lallai Allah ya saka muku da kuka riƙe ɗiyar ‘yar uwarku. Da yake ku zuciyarku a wanke take, ba ku da mugun hali irin na bare-bari. Jibi man yarinya, kai dunkum, duba min ita wallahi takwara ce. Momi da ta zo za ta wuce saboda haushi da baƙin ciki, ita kanta ba ƙaramin ruɗa ta kyan da Nila ta yi ba. Taɓe baki ta yi a ranta tana cewa a banza tunda wanda aka yi don shi ba son ta yake ba. Hajja, kallon su mamma ta ce maza ki shigo na san dai kun kwaso gajiya. Kun tsaya daga waje kamar baƙi. Gidan nan gidan ɗana ne ga abinci can an shirya muku. Kowacce sai ta ci ta ture. Akwatuna aka dinga saukewa masu gadi suna shiga da su ɓangaren Hajja. Haka ta ja su tana ta zuzuta musu kyan da Nila ta yi. Su uku aka bari a wajen Nila ta ɗago ido a hankali ta durƙusa ta gaida Momi. Lafiya. Kawai Momi ta ce ta wuce ɓangarenta. Ta taɓe baki ta tashi tana ɗago ido karaf suka haɗa ido. Ya haɗe rai yana kawar da kansa gefe ita ma haɗe rai ta tana turo baki ta ce ina wuni. Ta gefen ido yake kallon yadda take turo baki a hasale ya fusgo ta ta faɗo jikinsa. A tare zuciyoyinsu suka buga. Yazid ya limshe ido sakamakon jin tattausan jikinta a jikinsa. Ga kuma wani irin sirrin ƙamshi da yake tashi. A tsorace ta ɗago idanunta da suka fara kawo ruwa ta kalle sa. Ya haɗe rai murya a kausashe ya ce, ke ba ki da kunya ko? Ta wuro masa ido a shagwaɓe ta ce, me na yi? Kallon ɗan mitsitsin bakinta da take turowa yana shirin ya bige bakin. Ya ji an rabka wani uban salati. Da sauri ya ture ta daga jikinsa ta yi taga-taga za ta faɗi. Allah ya taimake ta ta dafe bango. Hajja ta ƙaraso wajen baki buɗe take kallon su. Ta ce haba Dunkum, wane irin abu ne wannan ka sa yarinya a gaba kana latse ta? Daga dawowarta, ai ka jira ta huta ko? Shi ne don salon muguntar da ka gado a wajen uwarka. Ka ture ta tana neman faɗuwa saboda ka gama abin da za ka yi da ita. Ke ma Allah ya ƙara miki. Kowa ya shige ya je ya sa haƙarƙarinsa ya huta amma ke mai miji kin tsaya, ai ga shi nan ya wurgar da ke kamar kayan wanki. Nila ta fashe da kuka Yazid kuwa haɗe rai yayi yana hararar Hajja ya bar wajen. Hajja ta kama ta tana ta sababi suka shiga ɓangaren. Wanka dukansu suka yi. Kamun Hajja da kanta ta sa 'yan aiki suka ringa kawo musu abinci da katan-katan ɗin faro da na lemo sallah suka fara yi kafin su zauna cin abincin. Hajja ta sa aka fito da akwatunan lefen Nila ta shiga buɗa musu tana cewa kun ga dai irin abin arzikin da Dunkun ya yi. Dan ma uwarsa ta so nuna baƙin hali da mugunta irin ta bare-bari, banda Allah ya sa ni ɗin a tsaye nake da tuni ta kwashe kayan. Sai da na yi da gaske kafin na raba komai gida biyu, don ni ba ni da baƙin ciki da wariyar launin fata. Duk da dai dama na fi son jikata a kan waccan tsohuwar guzumar. To tsohuwa mana, a bar da da kaɗan da kaɗan shi Dunkum ɗin ya girme mata. Mu zamanin aurenmu, ai wannan ta yi haihuwa bakwai ma. Da yake na isa da shi uban nasu, ban ba sa fuskar ya yi komai shi kaɗai da matarsa ba. Kayan gado set biyu na zaɓar mata da kaina da kujeru set biyu. Suna nan an kawo su ta jirgi. Duk ku gama zan nuna muku komai da komai tunda na ga ku ba ku da mugun hali sosai. Banda murmushi ba abin da suke. Dan ba bakin magana saboda gajiyar da suka yi suna gama cin abinci. Kowa ya nemi waje ya kwanta baccin gajiya. Ba yabo ba fallasa Momi ta shigo suka gaisa. Bata daɗe ba ta fice sabgogin gabanta.
Yazid ma sai dare ya shigo dukkansu suna falon Hajja tana ta zuba musu surutu. A natse ya rusuna ya gaida su da fara'a sosai suka amsa. Inda mamma ta ce ya hidimar biki. Can ƙasa-ƙasa ya ce alhamdulillah. To masha Allah. A yi ta haƙuri dai. Lamarin mata sai an haɗa da haƙuri da juriya. Allah ya ba ku zaman lafiya ya baka ikon yin adalci. Ya ƙasa da kai a saman leɓɓansa ya amsa da amin. Hajja ta taɓe baki ta ce, jibe sa kamar gaske sai wani sinne kai yake kamar gaske. Sai mugunta fal cikinsa. Ɗazun fa kama sa na yi ya takure marainiyar Allah yana neman latse ta a bainar jama'a. Wai sunan wayewa. Da yake ya ɗan biyu mugunta da mugun hali. Da yake ya ɗauko mugunta da mugun halin bare-bari sai ya cillar da ita da ya ga na zo. Duk da dai mugun halin nasa bai kai na uwarsa ba saboda ya haɗa jini da Fulani. Don mu zuciyarmu a wanke take ba mu da baƙin cikin kowa. Yazid ji ya yi tamkar ya tsaga ƙasa ya shige don takaici. Nila kuwa tashi ta ta kalli Hajja kamar za ta yi kuka ta ce, wai ke Hajja me haka? Sai ki ringa faɗar abin da bai faru ba. Hajja ta buɗe baki cikin tsananin mamaki ta ce, au ƙarya ne muku? Ko ban gan ku ba ne ba? Da yake ke ma munafuka ce ana ganin ki haka simi-simi kamar Saliha. Ko da yake duk hali kuka gado domin dama su kansu fa buzayen nan in suka aikata abu sai su fuske kamar ba su suka yi ba. Tashi Yazid ya yi ya bar falon kamar jira suke ya fita. Su Hassana suka fashe da dariyar da suke riƙewa. Nila kuwa fu ta wuce bedroom ɗinta tana jin kamar ta kama Hajja ta yi mata duka. Washe gari Mamma da matar Abani da ta kawo da Isufu suka shiga kasuwa. Direct Mudassir and Gallery suka shiga. Inda suka shiga ɓangaren furniture suka nufa. Inda suka zaɓar mata wani Italian bed mai shegen kyau da tsada. Show glass guda biyu suka siya da kayan ƙyale-ƙyalen ɗaki. Siyayya sosai suka yi kafin su fito. Mota biyu aka cika musu suka kamo hanyar gidan Yazid da ke GRA. Hajja da wasu daga cikin 'yan uwanta na Gombe dama tuni sun riga sun isa gidan. Dan kaf set ɗin da Daddy ya yi mata an ɗaura su. A compound ɗin gidan motocin suka tsaya sosai suka ringa santin gidan. Don ba ƙaramin haɗuwa ya yi ba, part biyu ne kawai. Kowane part akwai ɗakuna uku da two bedroom, sai kitchen da store. Hajja suna zaune sun nutse a kujerun da Daddy ya wa Nila masu azabar kyau da tsada. Suka ga ana ta shigo da kaya. Kaf aka gama shigo da su ɗakin da ya rage aka jera kayan gadon da suka siyo. Show glass ɗin kuwa kowane falo sai da aka sa tuni falon ya sake haskaka. Komai dai ya ji masha Allah. Hajja ta ƙare wa kayan gadon kallo ta ce, a gaskiya Maryoji kun yi ƙoƙari duk da dai sai da ubanta Lamiɗo ya yi mata komai. Ku kawai ƙari kuka yi a kan nashi duk da haka kun yi zumunci don kun fi wasu. Wannan ɗakin shi zan rinƙa sauka idan na zo saboda kamar gadon zan fi jin daɗinsa, hawansa a kan wancan. Cikin tsari suka gama jera mata komai gida kam ya haɗu iya haɗuwa. Ga kuma dukiyar da aka narka wajen ƙawata falon. Tuni gida ya cika da 'yan biki, don ma 'yan uwan Momi sai ranar ɗaurin aure za su zo saboda wunin da suke a can, ita kuma sai bayan wuni take da nata shagalin. Hafiz ma ya iso tuni shi da abokinsa Muhammad da suke tare a camp. Nila kuwa har yanzu ba a gama mata gyaran jiki ba. Don Andidi ta ce hatta ranar da za a kai ta sai an mata. Ta ɓangaren Mufi shagulgula sosai suka gudanar ita da friend ɗinta. Ana gobe ɗaurin aure abokin Yazid suka ringa sauka a Kano. Irfan da su Faisal ne suka ringa jigilar sama musu hotel. Sai da komai ya setting sannan suka samu nutsuwa. Mufi saboda tsabar murna da ƙyar ta yi bacci saboda tsabar ɗoki, Nila kuwa kasa tantance yanayin da take ciki ta yi. Duk yadda ta yi ƙoƙarin bacci da wuri kasawa ta yi, daga ƙarshe miƙewa ta yi ta wuce bedroom. Ta yi alwala ta shimfiɗa dadduma ta shiga nafila. Tana idarwa ta yi addu'o'inta ta kwanta ba ta jima ba bacci ya ɗauke ta. Tun da safe waɗanda za su tafi a mota suka fara haramar tafiya, Hafiz ma tuni suka yi gaba da tawagar wasu daga cikin abokan ango. Manyan abokan ango kuwa flight za su bi haka Daddy ma. Nila tun safe ake murtsike mata jiki kafin a yi mata wani turare mai mugun ƙamshi. Wanka aka sa ta ta yi da wani turare kafin ta fito ta tsane jikinta da wani towel. A kan stool aka zaunar da ita cikin ƙwarewa ta Fida take tsantsara mata kwalliya ta gyara mata gashin kanta. Da yake baƙi siɗik sai sheƙi yake. Ita kanta mai kwalliyar sakin baki ta yi da hanci tana kallon Nila. Tun ba ma da ta sa wata dakakkiyar shadda black an yi mata aiki yellow, rigar buba ce doguwa ta fito da duk shape ɗin jikinta.
Ɗaurin ɗankwali ta bi da ta tsara mata, wanda ya ƙara ƙawata kwalliyar. Bakin Hajja ya kasa rufuwa saboda tsabar murnar ganin yadda Nila ta koma tamkar gasa ce ta ga gudu. Baki ta buɗe ta ce, kai takwara, wanda na san ke ce wallahi da ba zan gane ki ba. Kin gan ki kuwa kamar a Indiya, to ma ai dole ki yi kyau. Haka babarki da babanki suke da kyau, duk da dai dama asalin kyawu na Fulani ne. Gashin ne dai kuka fi mu. Idanun Nila suka fara ƙyalli, hawaye suka fara gangaro mata da ta tuno da iyayenta. Da sauri mamma ta rungume ta jikinta tana girgiza mata kai. Manyan abokan ango su biyar suna zaune, kowanne ya ci farar shadda da malum-malum. Sai baza ƙamshi suke. Yazid ne ya fito cikin ɗanyar Australian shadda mai azabar kyau da tsada. Kalar milk, fuskarsa a sake take tana fidda wani sihirtaccen kwarjini. Ya kafa hula kalar kofi, haka takalminsa ma kofi ne. Yana fitowa suka shiga ihu suna koɗa irin kyawun da ya yi. Fat ɗin Momi suka fara zuwa, tana ta kai kawo cikin wani dakakken lace ruwan hanta, sannan ta naɗa milk ɗin lafaya a kai. Bakin Momi ya kasa rufuwa ganin kyan da Yazid ya cikin fara'a ta ce, "Son, ka yi kyau sosai." Ya saki ƙaramin murmushi ya ce, "Thank you, sweetheart." Sai da suka yi hotuna da Momi da ƙawayenta kafin su tafi fat ɗin Hajja. Yazid sam bai so su je ba saboda sarai ya san halinta. Za ta iya ba da shi a gaban jama'a. Hajja kuwa ganin irin kyan da ya yi farin ciki ya kama ta. Ta shiga taka rawa sosai suka fara dariya. Irfan ya kalli Hajja ya ce, "Hajjanmu, ki fito da amarya za ta gaisa da abokanmu." Wani mugun kallo Yazid ya aike wa Irfan, ransa ya kai ƙololuwa wajen ɓaci. Dama da gayya Irfan ya nace sai sun je fat ɗin Hajja. Irfan ko kallon Yazid bai ba saboda ya san in ya kalle sa abin da zai biyo baya. Da hanzarinta Hajja ta tafi bedroom inda Nila da 'yan uwanta suke. Hassana da Aziza ne suka yafa bel ɗinsu yayin da Hajja ta kamo hannun Nila ta ce, "Maza ki zo ku gaisa da abokan mijinki." Turo baki ta yi ba tare da ta ce komai ba, ta yafa yalo ɗin mayafi da takalmi shi ma yalo. Hadiza da Hassana suka sa ta a tsakiya. Tun kafin su ƙaraso ƙamshinta ya gauraye wajen. A kujerar da ke facing ɗinta Yazid aka zaunar da ita. A mutunce suka gaisar da su Mujahid da tun da ya ga Hassana ya kafe ta da idanu don ba ƙaramin tafiya ta yi da shi ba. "Amarya, ki buɗe fuskar ku gaisa ko?" Irfan ya ce cike da tsokana. Yazid ya ji kamar ya make Irfan saboda haushi. Hadiza ce ta yaye wa Nila lulluɓin da aka yi mata. Sakin baki da hanci suka yi ganin tsananin kyanta, a tare suka furta, "Masha Allah." Wani kululun takaici ya tokare wa Yazid, ya ɗago ido ya kalle su, ya kalli Nila da ita ma ta ɗago suka haɗa idanu. Da sauri ya kawar da kansa jin yana neman rasa nutsuwarsa. Ita kuwa take wani irin fargaba da kwarjini suka cika mata idanu. Kallon su ya cikin takaici da ɓacin rai. Ya miƙe fu ya fice yana jan wani dogon tsaki. Irfan ne ya kalle su yana ƙoƙarin riƙe dariyar da ke cinsa ya ce, "Ya kamata ku tashi mu wuce kafin wannan uban 'yan kishin ya dawo." A tare suka ƙyalƙyale da dariya don dama da biyu suka yi masa haka. Mujahid sai da ya yi wa Hassana wani kallo kafin ya bi bayansu. A cikin mota suka same sa, sai cika yake yana batsewa. Irfan yana shigowa ya balbale sa da faɗa yana cewa, "Ku duk inda aka haɗu da ku sai kun ba da mutane a gaban yara ƙanana kuna zubar da girman ku. Kun bi kun wani saki baki kuna kallon yara kamar a kansu kuka fara ganin mata, duk salon ku jawo kanku raini. Muna neman mu rasa flight ɗinmu saboda shirmanku." Ya ƙarasa yana jan wani mugun tsaki Irfan. Kallon Mujahid da Faisal ya a tare suka fashe da dariya. Irfan ya ce, "Wallahi abokina kana ruwa, ruwan ma kusa da kada." Faisal ya ce yana sake fashewa da dariya. Yazid banda huci ba abin da yake yi. Bai sake bi ta kansu ba har suka isa airport, haka suka ringa mishi tsiya a cikin jirgi. Bai ko kalle su ba saboda gabaki ɗaya haushinsu yake ji. Unguwar Bama cike take tab da manyan mutane attajirai, ko'ina ka gilma sai ka ga jama'a a ta ko'ina. Ƙarfe 2:30 daidai aka ɗaura auren Mufi da Yazid a kan sadaki 100K. Fuskar ango Yazid a ɗan sake take kaɗan tana fitar da annuri, duk abin da mutuncin da su Irfan suka zubar masa bai bar zuciyarsa ba. Haka kurum in ya tuno yadda suka zubar masa da girma sai ya ringa jin wani zafi a zuciyarsa.
Bayan gama ɗaurin aure, tawagar abokan ango suka shiga gidan su Mufida aka shiga ɗaukar picture. Yazid kasa ɗauke idanunsa ya daga kan Mufi saboda irin kyan da ta yi, ta ci ado da wani dakakken lace ja da adon milk, belt ɗinta da jaka su ma duk milk ne. A hankali yake murza hannunta da ya sha jan lalle da baƙi. Murya ƙasa-ƙasa ya ce, "You are mine." Fari ta mai da idanu ta ce, "Yau ce ranar da ta fi kowace rana a gare mu, ba zan taɓa manta wannan ranar ba, honey." Lallausan murmushi ya saki yana jin tana sake burge sa, shi ya sa yake alfahari da ita saboda wayewarta. Amma waccan da yake sam ba wayewa a tattare da ita, da ƙyar ta iya ɗago kai ma, kuma wai har wasu na yabonta a rashin wayewarta. Duk sanda ya tuno sai ya ji ransa na ɗaci. Shiga cikin jama'a suka yi aka ci gaba da ɗaukar picture kafin a fara haramar tahowa Kano da amarya. Dangi da ƙawayen Mufida da na umminta suka cika motoci. Ummin ta so zuwa, Abban Mufida ya hana ta saboda wasu daga cikin 'yan uwansa da suka zo. Ranta a jagule ta koma cikin gidan don ta so ta wuce Kano. Abinci kala-kala Momi ta tanadar wa baƙinta, a fat ɗinta aka sauke su. Yayin da Mufi da ƙawayenta suka sauka a fat ɗin Yazid bisa umarnin Momi. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.